Alhamdulillah, gaskiya ta yi halinta. A jiya Hajiya Halima, wacce aka haɗa hotonta da wani audio aka yi mata sharri cewa ta kai wata yarinya ƙasar Oman kuma ta siyar da ita, ta yi tattaki har zuwa gidansu yarinyar, sannan ta gana da mahaifiyarta. A cikin bidiyon da ya zo mana, mahaifiyar yarinyar ta bayyana gaskiyar al'amarin, inda ta ce tabbas 'yarta tana cikin ukuba a ƙasar Oman, amma kuma wacce ta kai ta can ƙasar sunanta Suwaiba, ba Halima ba, kuma duk 'yan unguwansu sun san wace ce Suwaiba. Saboda haka wannan mata Halima sharri aka yi mata. Ga dai yadda ganawar tasu ta kasance.
Assalamu alaikum ya 'yan uwa musulmi. Wannan magana da kuka ji ta Hadiza Umar cewa wannan mata da kuka ga hotonta ba wai ƙarya bane, sun kai ta tana can ana ɗanɗana mata wahala, amma babu hannun wannan boya Allah da kuka ga hotonta a cikin wannan magana. Wannan sunanta Halima, wannan kuma sunanta Suwaiba. Jama'a, anguwar Mu'azu ba wanda bai san Suwaiba ba. Ku duba mun huskar wannan boya Allah da aka ɓata mata suna. Shin ta yi kama da Suwaiba? Ku kalle ta ku gani. Ku kalla jama'a, ku ji tsoron Allah, ba wannan bace, makiya ne suka kanga hotonta saboda a bata mata suna. Wannan ba Suwaiba bace, ku da kare mata kallo, kun san Suwaiba, kun kuma sanin Suwaiba. Ni na san Suwaiba amma ban san Abba ba. Amma wannan boya Allah ba ita bace, makiya suka kanga hotonta saboda a bata mata suna. A ji tsoron Allah, kada wannan mata haƙƙin ta ikama ku.
To mama, daman na zo ne wurin ki don mu yi magana akan maganan Hadiza. Ubangiji Allah ya fito da ita lafiya. Ban san ta ba, bata san ni ba, amma yau gashi Allah ya haɗa ni da mahaifiyarta.
Ina godiya kuma ni ma.
Kuma Allah zai fito da ita lafiya da izinin Allah.
Allah isa.
Yawa, kuma duk mutumin da ya zage ta akan cewa ta ɗora hotona, bata ɗora hotona ba. Makiya su suka ɗauki hotona suka ɗora suka haɗa da audio ne magana da ta yi. Ita kuma ta yi audio ne don Allah Ubangiji
ya a taimake ta cikin wahalar da suka jefa.
Gaskiya ne. Yawa, to Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin. Na
Allah ko ba komai, ni kuma 'yar tudun wada ce.
Godiya nake.
Yawa, ita kuma 'yar unguwar Ma'azu ce. To yau gashi Allah ya kani unguwar Ma'azu.
Taba ganin ki ba, ni ma biki taba gani na ba sai yau saboda akan wani al'amari.
Haka Allah yake Gaskiya
To mu kai kukan mu ga Allah. Allah ya isan muna, Allah ya saka muna.
Amin dan nabi.
Idan muna da haƙƙi a ciki, Allah ya nuna gaskiyar wannan magana.
Amin dan nabi. To na gode ƙwarai da gaske.
Godiya nake nima.
Kuma yara da aka bar mata Hadiza marayu, dole za ta kuka ta ce Allah Ubangiji ya taimake ta fito lafiya.
Amin. Ina nan da wa'annan yara da aka bani da su saboda mu walakanta. Saboda ‘'ya'yanta su walakanta, to ina nan da su an al'umma annabi kuma suna ci gaba da taimako na saboda musulmai ne nake tare da su.
Allah Ka ba da izinin Allah, albarkacin hasken Muhammadu manzon Allah Allah kuma ya fito ta lafiya.
Na kuma gode. sallallahu alaihi wasallam. Amin, darajar Qur'ani. Na
gode. Na gode mama, kuma diran da Allah ya kawo ta, dan Allah zan bar lambar waya.
Ki ba mun lambar waya. Eh, kuma sannan yanzu ni roƙon da nake saboda a gane. Hadiza ko can ta mutu, tunda dai bata yadda ta yi wannan zina ba, in can Allah ya ɗauki kwananta, na yafe mata duniya da lahira, tunda bata yadda a yi zina da ita ba. Na gode, na gode mata. In ma ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kanta, abinda ta bari Allah ya shirye su shirya addinin musulunci.
To a huta lafiya.
Yawa, na gode.